Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Dan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Maryama ta ce Halima ta je ta yi sallah. Ta je ta yi sallah, bata koma bacci ba, ta yi azkar da addu'o'i. Tana haka bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta tana bacci. Bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta. Tana bacci ta ji Maryama tana tashin ta, "Tashi anti, na ji motsinta tana ƙwala miki kira. Na gama komi." Ta gudu ta fita, "Anti, na gama komi." "Dan ubanki ca ne ki sharan gidan? Ko na sa ki? Uban mai kika barbaɗa min a gida?" Ta shaƙe ta tana kakari. Nan muka tsaya, in za mu ɗora. Sai ta ga za ta mutu ta sume, ta ƙyale ta. Suhail ya fito ya ganta a kwance kamar gawa, amma ko kallon ta bai sa kai ya fice ɓangaren sa. Ya je ya shiryo, har sannan tana kwance. Ta farfaɗo dai, amma ta kasa tashi. Jidda ta fito ta yi kyau, ta shirya suka yi kicibis da Suhail. Ta riƙe hannunsa ta kai shi dining, sannan ta dawo ta ja Halima kamar kayan wanki ta yasar a waje. Ta koma ɗakin ta murza ta gudu. Maryama ta taho ta kama ta ta kai ta ɗaki, tana ta kuka har ta zabge. Ta yi sauri ta haɗa mata shayi. Da ƙyar ke tafiya, tana gamawa ta fara amai. A ranar dai bata ƙara bi ta kanta ba, ta yi ficewarta. Ta kira ƙawarta mai suna Zinatu. Ita take ƙara famfa ta, tana ƙara ɗora ta akan turba mara kyau. Haka ta zo bayan ta sa Suhail ya tafi ofis, suka buɗe sashen Halima. Ta karɓo key ɗin suka shiga suka fara bincike. Babu abin da basu duba ba. Babu gwalagwalanta. To don uwarta ina ta sa su? Suka birkice komai basu samu ba. Cikin ikon Allah basu ga komai ba. Jidda har kukan baƙin cikin rasa wannan sarƙoƙin ta. Ko da suka shigo akwai zobuna a hannunta, amma yanzu bata ga ko ɗaya ba, kuma hannunta ba komai. Cikin baƙin ciki da fusata ta ja akwatunan ta kaf ɗinsu. Zinatu ta taimaka mata suka loda a motar Halima. Abinda duk wani mai tsada daidai da na kicin sai da suka kwashe danƙam ta cika motar, ta ba Zinatu key ɗin ta je za su yi waya ta yi gwanjon su. Wata sabuwa dama a supermarket suka haɗu da Zinatu, kuma ita ba 'yar Kano ba ce ba, 'yar Kaduna ce. Zaman kanta take a nan, gidan haya take. Dama kuɗinta sun ƙare. Shirye-shiryen komawa wani garin take tunda ta ga ba ci ƙarƙari a bata 2,000 ko ɗaya wani ma guduwa yake. Sai kuma Jidda ta bijiro mata da wannan shawara. Ranta ƙal ta zo suka yi aikin tare. Ta sheƙe da dariya, "Banza shashasha, idan ban da shashanci baki san ni ba ki ban dukiyar miliyoyi sai a lahira, amma ba za ki ƙara gani na ba. Ni ko na san ko banza na yi kuɗi, daga nan ko kayana ba zan biya ɗauka ba. Don ma rage samun tsautsayi ya gifta, Zaria zan yi ne gwanjon kayan nan, ko miliyan 5 na samu, na sai gida na fara business." Ta ƙyalƙyale da dariya, tsuntsu daga sama gasasshe. Lallai Jidda kin cuci kishiyarki saboda baƙin kishi da hassada. Kin san ta fi ki komai, ni kuma na cuce ki. Take ta zare layin ta wullar a kwalta. Ɗoɗar ta bi hanya sai Zaria. Jidda ta fito a shirye ta ɗau mota da ta je gidan Zinatu. Ta ganta garƙame da kwaɗo. A'a, to ina ta yi? Ta dinga kiran wayar ta switch off. Can ta ga message da wata number. "Jidda, kar ki kuskura nema na don ba za ki same ni ba. Na yi nisa a wata duniya. Yadda kika cuci kishiyarki, ni ma haka zan miki. Ki ji idan da daɗi sai wata rana. Kar ki wahalar kiran wannan layin don ba za ki same shi ba. Bye uwar gidan Sahel." Ta yi wata dariya, shegiya muguwa mai baƙar zuciya, na fi ki baƙin hali to. Sakin wayar ta yi ta dinga birgima tana ihu, ba wanda ya kula ta, dan unguwar dama ta karuwai ce. Haka ta share hawayenta ta shiga mota tana tsine wa Zinatu. Idanta idanta sai ta kashe ta. Haka zama Halima ya kasance a gidan tun daga ranar bata ƙara leƙowa ko harabar gidan ba, bare shashinta. Ta zama baiwa ƙazama wadda bata da wani hutu sai aiki, sai dai Maryama ta faki ido ta taimaka mata. Gashi ta yi masa zoɓo da al'adarta, idan abin ya ɗan sake shi zai je su gaisa da iyayensa. Idan sun tambaye shi Halima ya ce suna lafiya, amma shi ya ma manta da wata Halima. Suna ambatar ta gabansa na faɗuwa. Iyayensa sun so su fuskanci wani abu don Jidda na zuwa da garar arziki, amma sam Halima ba ta zuwa. Kuma sau biyu Hajiya na zuwa ba ta nan. Idan ta tambayi Jidda sai ta ce ai yawo take ba ta zama, ba ta nan. Abin yana damun Hajiya, amma ba ta ce komai ba, ko Alhaji ba ta gaya wa ba. Watan ta 5 a ɓangaren Jidda ta nemi mata bauta, duk ta yi baƙi ta rame. Wannan lokaci ta farga ciki ne da ita, don ba ta taɓa tunanin ciki ne da ita ba, ta ɗauka dai ta daina al'ada. Don ba ta yin komai, sai tana cin abinci za ta ji kamar babu, an mata yasa. Dan dai Maryama tana yawan sato mata abinci ta ɓoye mata. Dan Jidda ta yi mata iyaka da abinci idan za ta dafa, amma ba ta da rabo. Sai dai ragowa.
Sai kowa ya ɗiba har masu gadi sannan za ta ci kanzo. Da Maryama ta ga haka shine take ɗiba nata tana ɓoye mata tunda ɗakin su ɗaya. Abin da ke ƙara wa Jidda ƙaunar Maryama shine yadda take zagin Halima a gaban Jidda. Dan ta gaya mata komai ta zama kamar abokiyar shawararta. Bata san cewa ta fi kowa tsanarta ba. Dan bata taɓa ganin mace mai mugun hali irin Jidda ba. Haka za ta yi ta biye mata suna zagin Halima idan suna tare da Jidda. Haka za ta ta daka mata tsawa. Hakan ya sa hankalinta ya ƙara kwanciya da Maryama. Ita kuwa Halima da ke ta san komai ba ta damuwa don ta san shirinsu ne. Hankalin Hajiya Suhail ya ƙi kwanciya. Ta shirya ta sa direba ya ɗauko ta. Waya ta yi wa Alhaji ta tafi ta gano iyalan Suhail don tana yawan mafarkin Halima tana miƙo mata hannu ta taimaka mata. Ta rasa me hakan ke nufi. Cikin ikon Allah suka shiga gidan ta yi fakin kamar kullum. Side ɗin Halima a rufe yake. Duk da dama duk wanda ya shigo akwai security da ta ɗauko da kanta wanda yake kiranta. Da gudu ta fito ta sa Halima a store ta kulle. Kuka kawai take mara sauti tana fatan Allah ya kawo mata sauƙi da ƙarshen wannan lamarin da take ciki. Mun dawo labarin su Laminde. A lokacin da su Goga suka zo ban san inda babanku yake ba. Ina ta neman sa na gaji na dawo sai ganin su ne suna zuwa suka fara duka na. Sarki ya hana su ya tambayi menene game da mijina. Na ce ban san komai ba. Tsintoniya ina tafiya ni kaɗai a daji. Hanya ta ƙwace min shine ya aure ni. Sarki ya gamsu da kalamaina dan dama ya kwaɗaitu da ni tun farko. Ya ce su ƙyale ni amma da suka ga cikin jikina suka ce in dai namiji ne sai ya yanka shi a gabana. Suka juya suka tafi. Har sun tafi ya dawo da baya ya shaida min sun kashe mijina kar na sha wahalar neman sa. Haka na dinga kuka ina tumami ba mai taimako na. Na tafi gidan Timi ina shiga na ga mahaifiyarki. Jiki ya rikice. Guga banda kuka ba abin da yake. Timi ce mai dauriya haka muka dinga kuka can ta haifa ‘yarta. Amma mummuna kamar babarta. Ta ƙara wani yunƙuri ta haifa ‘yar amma wannan ba ta da muni ba laifi. Ko kallonsa ba ta yi ba ta mutu. Yadda ta haifo biyu ba ta shura ba. Muka dinga kuka muna ihu gashi ba ta da kowa sai ƙaho. ‘Yan uwanta duk sun mutu dole mu kai wa sarki ya ga ɗiyar ‘yar uwarsa. Muka yanke shawarar mai ɗan kyan mu bar wa Timi ta kula da ita. Mu nuna masa ɗaya ta haifa zai yi ƙarfe ɗaya. Muka je wajen sarki da wannan mummunar jaririyar muka sanar masa ƙanwarsa ta mutu. Bai damu ba burinsa a bashi ɗiyar da ta bari ya raina wa ɗansa Ja'e ita ya aura. Yana kallon ta ya ganta wata mummuna ga ta baƙa tun tana jaririya. Tsorata ya sake ta. Ƙaramin yaro Ja'e da ke gefensa ya hanzarin tare ta ta faɗo hannunsa. Duk da shekarunsa 6 a lokacin faɗuwa suka yi tare ya ƙura mata ido sai ya ji wani irin bala'in santa ya rungume ta. Ƙaho a bar min ita ina son ta. Bashariya ta zo ya fizge ta ya bawa Guga, ga ta nan na bar maka ita ka je ka raine ta. Kuka Ja'e ke sai an bashi ita ya kai wa iyarsa. Da ƙarfi ƙaho ya riƙe shi ya kore ni. Ya sa a je a ɗau gawar ƙanwarsa a kai daji a wulla. Ja'e ya dinga zindima ihu a kai shi wajen iyarsa yana kuka yake gaya mata shi yana son jaririya. Ta tambayi wanda ya kawo shi me ya faru? Nan ya gaya mata komai. Ranta ya ɓaci ‘yar ƙanwarsa ya wulaƙanta haka. Da ya sani ita ya bata tana so za ta riƙe ta. Na karɓe ta ina goge hawayena. Ka bar min zan raine ta. Cika min kawai yayi ya saki ihun kuka. Sarki ya sa an sanar da Guga baya son ƙara saka yarinyar a idonsa. Haka kuka ya ƙaraci baƙin cikinsa abin da sarki ƙaho ya masa. Cikin daren nan na fara naƙuda na haifi ƙatuwar ɗiyata kyakkyawa mai kama da ɗan uwanta. Kuka na dinga yi na san sarki sai ya raba ni da ita. A daren na je na sami Timi ina kuka da jaririyar a hannuna. Na gaya mata abin da ya faru. Murmushi ta ba zai raba ku da wannan jaririyar ba. Ban taɓa ganin mai kyau a garin nan kamar ta ba sai dai ɗan uwanta. Wani abu ta ɗauko ta yi wa jaririyar ta kai wa jaririyar ki kai masa ita da safe. Muninta da zai gani sai ya fi na wannan. Na raɗa masa suna yanzu sunanta Rama. ‘Yan biyu kuma ta wajenki Tankwai ta wajena Aduke. Ki je ki shayar da Rama da Tankwai zan kula da Aduke. Ki bani su dukkansu na shayar da su. Ba za ki iya ba Laminde akwai wahala shayar da tagwaye. Na yi nacin ta hana ni. Haka na haƙura na koma gida ina kuka rashin bani Aduke da Timi ba ta yi ba. Da sassafe na dire a gidan sarki sai da na jira ya fito sannan ya kalle ni yana washe baki. Kin haihu kenan? Eh na ce masa. Namiji ne? A'a mace ce. Ba haka ya so ya namiji ne don ya cinye shi tunda ba lokacin haihuwar jarirai ba ne na miƙa masa ‘yar. Ihu ya sa ya buga ta da ƙasa. Ku ɓace min daga gani. Wari take meye wannan? Kar na ƙara ganin ki a wannan masarauta. Abin mamaki na ɗauki ‘yata na fito kowa yaba kyanta yake yi. Ga ta fara ƙal. Haushi ya cika ni yadda kawai ya buga min ‘ya da ƙasa amma ba ta yi komai ba. Haka na je gida cikin burin ɗaukar fansa akan ƙaho. Na ta shayar da yarana biyu. Idan aka kawo Aduke idan na yi yunƙurin na haɗa na sha da su sam ba ta karɓar nonon. Sun fi ta morewa a ɓangaren shayarwa. Ga ta da haƙuri ba ta taɓa karɓa ba.
Har na ƙura ina sa mata sai ta sa kuka. Ja'e yana masifar son Tankwai, sai da ya san yadda ya iya ta sa aka kawo shi wajenta. Haka yake wuni a gunta yana mata wasa, ya kawo mata kayan abinci na gidan sarauta. Sarki kawai ya ta faɗa yana ina, ta ce yana bacci. Haka yake ƙura a haka har suka shekara 4 suna shan nonon su, tunda ba su da ƙanne a lokacin. Timi ta yanke shawarar na bar guga Rama. Na firgita da jin hakan, duk da dama na fi shaƙuwa da Tankwai. Ta gaya min dalilin ta, saboda nan gaba sarki zai iya waiwayar alin tabo. Daga ke har ƴarki ba lallai ku rayu ba. Amma na tabbatar idan muka yi haka za su tsira, dan ba zai gane ba. Haka aka yi na ɗauki Rama na kawai guga, ya riƙe ta tsam, yana son ta kamar ransa. Ya dinga koya mata laƙanin magunguna tun tana ƙarama. Amma da na fuskanta Tankwai na da tausayi, amma tana da zafi sosai. Wannan baƙin halin nata na tabbata jinin waziri ne, dan jininsu ya fi ƙarfi a jikinta. Ta fi kama da 'yan gidan. Rama kuma dama babanta ta biyo, akwai ta da haƙuri, ga kaifin basira, ga ƙoƙari, akwai ta da kyautatawa duk wani mutum, ga fara'a. Aduke ko ba ruwanta, ko cikin 'yan uwanta magana bata dame ta ba, sai ta kama dole. Kullum burinta ta faranta wa kakarta, ba ta zuwa ko ina yawo sai Rama da Tankwai. Haka suka tashi kansu ɗaya. Jiri dai a gun Tankwai abin har ya fara ban tsoro. Tun tana ƙarama ake kamunta. Haka Rama ita kankace, ba dan ƴata bace, ga kyau ga diri ga tarin masoya kamar ruwa. Tunda tun tana ƙarama ake kama shi. Sanda suka kai shekara 15 lokacin ne kowacce jirinta ya fito. Aduke wankan tarwaɗa ce, ga gashi, ga ta da manyan idanuwa, ga hancinta madaidaici, ga nonuwa kamar Tankwai. Ita kawai Tankwai komai nata ya fi girma ne. Kafin ka ganta ka ga nonuwanta. Idan tana tafiya maza har faɗuwa suke, yadda ɗuwawunta ke. Ita kuma Rama akwai ɗuwawu amma ba nonuwa sosai. Mazan ba su damu da kyau ba, ba auren kyau suke ba. Burinsu kayan jiki. A lokacin Aduke ba ta kula kowa, amma Rama tana da saurayi haske, yayin da Tankwai suke tsananin soyayya da Ja'e. Abin da ya durƙushe soyayyar halayen Ja'e da ya sanja. A gaban kowa sai ya kashe mutum ya yanke shi su cinye, saboda shi ɗin mai jiran gadon ubansa ne. Ya tsaya masa tun tana jin kaɗan-kaɗan a gari, har wata rana ta ga wani ya biyo ta kawai ya kashe shi a gabanta. Shikenan ta tsane shi, ta ɗauki alwashin sai ta ga bayan shi. Haka yake bin Rama yana neman ta ta shawo masa kanta. Amma ina, kullum ƙara rura ƙiyayyarsa yake a ranta. Duk wannan soyayyar ta shafe ta, amma ni ina ganin ta a ƙwayar idonta. Ɗaukar fansa ne ya rufe mata ido. A lokacin kowa ya tsaida gwaninsa banda Aduke, inda babanta ya bawa Walƙiya ita don a samu a ɗaura auren su tare. Amma sam Tankwai ta ƙi. Ja'e shine dalilin da yasa komai ya faru. A kuka kowa yake cike da tausayi. Nan Suhail ya ba su labarinsa kaf, amma yana so ya je garin su shi da Ja'e don ya tabbatar da gaskiyar maganar Laminde. Ga dai zane iri ɗaya ne, me hakan ke nufi? Nan ya miƙe ya gabatar da sallah, suka ƙura masa ido cike da sha'awa, suna son su san me yake yi. Sai da ya gama ya gaya musu sallah ce, yana bautar Ubangiji, yana bautar Allah Ubangiji ɗaya. Waye shi? Ya murmushi, shi ne wanda ya halicce mu, ya halicci sama da ƙasa, ruwa da iska. Nan ya dinga gaya musu irin girma da na Ubangiji. Cike da gamsuwa suka jinjina kai, mu ma muna so mu zama irin ka. Farin ciki ya cika zuciyarsa, ya durƙusa ya yi sujjada ga Allah. Mun dawo labarin da Hajiya ta shigo ta yi fakin ta leƙa shashin Halima kamar kullum, a rufe daga gani an daɗe ba buɗe ba. Har da yana ta girgiza kai ta wuce ciki ta tarar Jidda na ta sheƙa amai. Abinda take fama da shi kenan kwanan nan, wato harsawa, komai ta ci sai ya dawo. Hajiya ta ƙarasa da sauri ta riƙe ta. Lafiya kike Jidda? Ta ƙara cewa bani da lafiya ne Hajiya. Maza da kai gyalenki mu je asibiti. Dan tuni Hajiyan ta gane. Suka fita suka je asibiti, da suke zuwa aka yi mata test ɗin jini da fitsari. Duk wasu gwaje-gwaje an mata, an tabbatar da Hajiya tana da cikin sati 7. Murna wajen Hajiya ba a cewa komai. Jidda ko ta gama mutuwa a tsaye. Ciki tun yanzu, hankalinta ya tashi, dole ta zubar da shi, ba za ta bar shi ba. Hajiya na ta mata magana ta tafi tunani. Kyautar 100,000 ta yi wa likitan, ta ce ya jira goron albishir ɗinsa. Suka fito suka wuce gida. Hajiya ta kasa gane kan Jidda, ko ba ta son ciki ne? Ba dai ta fuskanci komai ba, tunda mai wayo ce, ta hana ta ta fuskanta. Ta maida ta gidan tana ta kulawa da ita. Sai yamma ta yi mata sallama ta tafi bayan ta yi wa Sahal albishir. Hauka ne kawai bai ba, iya farin ciki ya gama shigarsa. Da sauri ya bar ofis ya taho gida. Hajiya da ta fita sai ta sa direba ɗinta ya fita waje ya yi fakin. Haka ko aka yi fakin, ta fito da kanta. Cikin ikon Allah, security ɗin Jidda ya fita bayan layi. Ta kira mai gadi da mai wanki da mai guga da mai ba shukoki ruwa. Tana tambayar su abin da suka sani game da Halima. Nan kowa ya shiru cike da tsoro. Ku kwantar da hankalinku, ba abin da zai faru. Gaskiya nake son sani, na ga ban ga motar ta ba. Kullum na zo ba ta nan. Na lura kuma an daɗe ba a buɗe shashin ta ba. Kuma muna waya da babarta, ta ce wata 5 kenan rabonsu da ko waya jiya da muka waya.
Wace uwa ce za ta yi wannan alkunya? Ba ta kawo neman ‘yarta ba saboda babanta ya hana, ya san tana lafiya. Ku ji tsoron Allah, ku gaya min me kuka sani. Cikinsu ya sanyi. Nan baba mai gadi ya ce tun ran da ta dawo daga makaranta ta ce masa ba ta jin daɗi, bai ƙara ganin ta fito daga gidan ba. Tabbas tana gidan. Sai kwanaki ta ga wata mata ta fita da motarta da kaya fal ciki. Mai bawa fulawa ya ce sam bai ganin gilmawarta, amma kullum shashinta a rufe yake. Mai wanki ya fara bayani, gaskiya tana gidan nan cikin mawuyacin hali. Da ni kawai ina zaune ne a gidan nan, amma ita ke wankin gidan nan kaf. Nan ya kwashe komai ya gaya mata. Iya abun ne ya sa Hajiya jiri-jiri na ɗibanta. Ga wani haki da take yi. Da sauri ta fice ta shiga mota, mu je kawai ta iya cewa. Hawaye take kawai ba su tsayawa. Riƙe amana yarinyar da iyayenta suka ba su, me ya samu Suhail? Haka ba za ta yi masa baki ba, ya lalace, amma zai sha mamakinta. Hajiya ce ke ta zagaye a falo ɗinta yayin da Alhaji ya yi shiru kawai. Gaskiya kin yi dabara Hajiya, Allah ya biya ki, wannan abu sai addu'a. Tun da har Suhail zai iya cin amanar yarinyar kirki, akwai lauje cikin naɗi. Ni fa Alhaji, shi yasa tun farko ban goyi bayan wannan lamarin ba. Ka dage, ai gashi nan za ta kashe musu ‘ya. Ka shirya gobe da wuri, mu wa gidan tsinke, a waje za mu yi fakin, mu shiga da ƙafa don mu ga me ke faruwa da idonmu. Kin yi tunani mai kyau Hajiya. Cewar Alhaji da gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa. Yarinya ta bashi mamaki. Tun wannan kalaf-kalaf ɗin ashe muguwa ce ta ciki na ciki. Haka suka kwanta cike da ƙunar zuci, kowa da abin da ke ransa. Hajiya na fita Jita ta buɗe Halima ta galabaita, ta fara fita a hayyacinta. Ta ja ta kamar kawan wanki ta zubar a waje. Haka zaki mutu kuma na ce HIV kika ɗebo, shegiya aljana. Haka ta yi ta kuka ga yunwa, ta ƙyar ta rufa ɗakin su. Kaɗan cikinta sai neman ɗauki yake tun safe rabanta da abinci. Ga yamma ta yi. Tana shiga ta cire murgujejiyar rigar da ke jikinta wadda take sakawa don kar Jidda ta gane. Maryama ce ta samo mata wannan dabarar. Ta gudu Maryama ta rufe ƙofar ta bata abinci mai rai da lafiya. Ta ta ƙoshi sannan ta yi sallah. Suna da toilet a ciki, ta kwanta. Bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Da hanzari ta kira Afra. Ƙawata, akwai matsala, ciki ne da ni. Wallahi ban shirya haihuwa yanzu ba. Fashin kwana ɗaya dai na shan magani. Amma kin ga na samu. Wallahi ɓarar da shi zan yi sai na huta. Haba, ta ja tsaki. Matsala ta da ke rashin lissafi. Wannan cikin shine zai taimaka miki ki samu cikar burinki. Ki mallaki Sal da shi. Ina son ki ban aron hankalinki ki ji me zan ce miki. Ta ƙara gyara riƙon wayar. Ina jin ki ƙawata. Ta fara magana kamar haka. Wannan cikin shi zai baki damar mallake iyayen Suhail, musamman mom ɗinsa, tunda kin ce su biyu ne ‘'ya'yanta. Ga ta da son yara, sannan za ki san duk wani sirrin dukiyar Suhail ta wannan cikin. Kin samu magaji. Ki yi addu'a ki haifi namiji, kin gama da Suhail har abada. Wow! Na ji daɗin shawarar ki mai ma'ana. Zan yadda kika ce, na gode sosai. Afra, gaskiya kina ƙaunata. Ta kashe wayar sai ga Sahil kamar wanda aka koro. Yana zuwa ya tarar da ita a zaune. Tana ganin sa ta fashe da kuka. Menene har ni Halima dan na da ɗora ruwan tuwo za ta zaga har da ce min matsayin mu ɗaya a wajen ka? Dan haka ban isa ba. Zagi ta uwa ta uba, tana baƙin cikin jin an ce ina da ciki. Cikin sa rawa yake yi, ita Halima ni za ta nuna wa ita 'yar iska ce? Yanzu zan ci ubanta. Belt ya cire ya je ɗaki wanda ya san a nan suke. Ya fara bugu ba na wasa ba. Gaba ɗayansu sun firgita, musamman Halima da take bacci. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.